Duk wani mai martaba ƙasan annabi dai yake.
Ya halittu zuwa ga Allah.
بكل نصيحة.
Da dukkanin nasiha.
فلبى الذي قد زال عنه شكاه.
Dukkanin wanda Allah ya sanya masa wato arziki sai ya amsa kiran manzon Allah.
عتيق.
Sai dai Abubakar.
وهو خير الورى.
Shi ne biyayyen talikai.
بعد رسله.
Bayan annabawa.
أبو حفص.
Ga baban Hafsu Umaru.
الفاروق.
Mai rarrabewa.
بعد تلاه.
Bayan nan ka lissafo da shi.
وعثمان.
Ga Usman Zunnuraini.
والليث سيد.
Ga zakin nan shugabana.
أبو حسن.
Shi ne baban Alhassan.
سنو النبي.
Tagon manzan Allah.
وسناه.
Shi ne tagonsa.
وطلحة.
Ga Dalhatu.
سعد.
Ga Sa'adu. Ga Zubairu.
والزبير. سعيده.
Ga Sa'idu.
وآمر.
Ga Amiru.
والأوفي.
Ga Aufiyu.
زين ملاه.
Wanda shi ne adan a cikin sahabban manzan Allah.
نعم، وخير قروني.
Mafi alkhairin zamani.
ثم قرن يليه.
Sannan ƙarnin da yake bibiyarsa.
وقرن يليه.
Sai wanda yake bibiyarsa.
فضلوا به.
Gaba ɗayansu an fifita su ne da kyautayi daga manzan Allah.
عليه صلاة الله وسلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
فلا أنتهي.
Ba zan tike ba.
إلا لنال رضاه.
Ba ci aka tannin yardarsa.
عليه صلاة الله وسلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
تفيد لهذا العبد.
A yi kwaranye a bisa wannan bawa.
أيضا أداه.
Na daga kwaranye daga kyautayinsa.
عليه صلاة الله وسلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
وتكفي لهذا العبد.
A isar wa wannan bawa.
كل إداه.
Daga dukkanin abokan gabansa.
عليه صلاة الله وسلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
صلاة بها نال العبيد مراه.
Salatin da albarkacinta ne wannan ɗan ƙaramin bawa zai samu burinsa.
عليه صلاة الله ثم سلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
تسكرني دهري.
A yarwace mun, a sake mun zamani na.
ليوم لقائه.
Har zuwa ranar da zan sadu da annabi.
عليه صلاة الله وسلامه.
Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi.
وآله.
Da alaye. Da sahabbai.
وأصحابه. علوا بأولاه.
Wanda suka ɗaukaka da ɗaukakarsa.
وإن شفائي في السقام.
Ku saka cewa warakata tana cikin jinyata.
ولا غرو.
Babu kwakwato a ciki.
ودي وأبي
Cewa yabon masoyin Allah.
من لا له شفاء.
Wanda Allah bai halatta masa kini ba.
نبي.
Annabi ne.
أتانا.
Ya zo mana.
وهو نور.
Yana haske.
وكله من الله برهان.
Dukkaninsa. Hujja ce shi daga Allah.
وتي غاية
Wannan kwa shi ne ƙurewar dukkanin wata ɗaukaka.
فوجهك برهان.
Fuskar manzon Allah ta ishe ka shaida ka san akwai Allah. Sai dai in baka gan shi ba. Kana ganin fuskar annabi zaka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kawai fuskar ya isa ka gane cewa akwai Allah. Shine mai ba annabin da yake ba annabi a gaban mai gida, wanda yake cewa kulutta mubarra'an an kulli aibin ɗin nan.
وأكمل منك.
Eh, yake cewa an halicce ka ya rasulullah daga kuɓuta daga dukkanin wani aibi na halitta da na ɗabi'a. In ka ga annabi, komai nasa yayi komai.
عليه الصلاة والسلام.
Komai nasa. Akwai wani takalmin mai gida da ake nunawa. Kai wallahi har yanzu har gobe ba za ka ga takalmi mai kyan wannan ba. Yana na cikin wayata duk takalmin da zaka gani na annabi, ba za ka ga takalmi mai kyan wannan ba. Wani takalmi ne na mai gida, samansa ya ɗan ɗago haka. Ka san shi mai gida in ya taka dutse sai ya lotsa, amma kuma yana ɗaga ƙafarsa kuma bayan siffar ƙafar annabin ta fito, yana ɗauke ƙafarsa kuma sai gurin ya shafe, sai wasu ‘yan gurare kaɗan haka. In ya taka rairayi sai ka rasa gurbin ƙafar. Takalmin ya jima a gurin annabi, amma idan ka gan shi sai ka yi tsammanin yau yau aka halicce shi. Babu wani gurbin irin ka ga gurbin ɗan yatsa nan ya ɗan lotsa ko wani ɗan guri ya ɗan lotsa ina. Eh, Allah Allah ka nuna mana annabi. To fuskar annabi ta ishe ka shaida cewa akwai Allah. Baka ga ɗaya daga cikin sahabbai wanda aka ba shi kuɗi mai yawa, aka ce wai yau kawai ya je ya shaidantar da Malam Bala, kawai ga wannan kuɗin an bashi. Ya karɓa, ya ɗauko takwabinsa, ya zo mai gida yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba, sai yake bin bayan annabi. Bai san namun yana gani ta ko'ina ba. To amma saboda ya gane, lokaci ɗaya sai mai gida ya juyo ya kalle shi. Ya ce masa menene? Ya ce babu komai, ya ɓoye takwabin a bayansa. Sai mai gida ya ce masa me ya faru? Sai ya ce ba komai. Mai gida da ya kalle shi, shi ma ya kalli annabi. A take yake cewa na rantsa ya Rasulullah, da babu wani mutum da na fi so a duniya irin ka. Amma wannan kallon naka da na yi yanzu sai ya zamo babu wata halittar da nake so sama da kai ya Rasulullah. Ai kun gane zancen ko? To shi ne yake faɗa wa annabi haka. Da kallon fuskar manzo Allah kawai ya musulunta.
Duk annabawa babu irin wannan mu'jizar in ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To fuskar annabi ta isa ka gane cewa akwai Allah. Ba kwari ba rami, ba ja ba ɗau, ba fari ba ɗau, gashi nan ne kuma ba haske zalla ba, ga farin ga ja ga haske an cuɗanya shi malam. Eh, ga gashinsa zara zara. Dai Allah ya nuna mana manzo Allah akramu wajen inda Allah kenan. Fuskar da ita ne kadai Allah yake tunkaho, da ita kadai Allah yake so ka yi tawassuli ya biya ma. Ka ce Allah dan darajar fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fuskar da ka ganka ka ganka sallallahu alaihi wasallam, ba a bacci ba, a zahiri iri da muzu ya ga Allah, Allah ma ya gan shi sallallahu alaihi wasallam. Na
Wa qalbuka misluhu.
Haka zuciyar annabi ta ishe ka shaida. Baka taba kallon mutum ko wani annabi da Allah ya bar kyauta da zuciya ƙwayar waciya mai faɗi ba, wanda saboda faɗin zuciyar har Allah ya tsarkake ta. Alam nashrah laka sadraka. Allah ya ce ya Rasulullah, mun yalwata maka zuciyarka. Wannan faɗin ba annabin da ya samu faɗin zuciya irin ta manzon Allah, saboda zuciyar annabi abin da ba ta ɗauka. Duk cutarwar mai cutarwa ba a taɓa ganin ƙarshen haƙurin annabi ba, ba a taɓa gani ba. Har ma ya zo a cikin ruwaya cewa wannan bawan Allah da ya zo shi ɗin nan ya riƙe rigar Malam Bala ɗin ya kama da ƙarfi har shatin ta ya fito. Bayan sahabbai sun daka masa tsawa, mai gida ya ce sai Umar ka bari, ai nasiha za ka yi mana ko yake faɗa, yake cewa shi ka ce masa ya zama mai kyautatawa zai karɓi bashi da dai sauransu. Shi da yake cewa ai ya Rasulullah, na karanta ne a cikin tarihi daga cikin siffofinka, siffar da ban gani ba ta ƙarshen ita ne cewar wautar mai wauta ba ta taɓa ƙurewa haƙurinka ba ya Rasulullah, kuma gashi na gwada na same ka mai haƙuri mafi karamci. To shi ne faɗin yalwar ƙirji, ba annabin da ya samu irin na manzo Allah, babu. Ba za nan Musa ba da aka man shari ya addu'a ya ai shi ma yana da faɗin ƙirji, amma bai kai irin wancan ba. Shi mai gida ya kaga bai taɓa yi ba irin wannan addu'ar, bai taɓa yi ba. Kuma wautar da aka yi wa annabi ba yi wa annabi Musa ba, ba yi ba. Gashi Karunan faɗan uwansa ne, dan wa annabi Musa ne, dan babbansa ne, kuma ya musulunta har ma ya haddace a Taura shi Karuna. Amma duk da haka annabi Musa ya masa addu'a. Da haka ƙirjin annabi ya ishe ka shaida, ya ishe ka abun mamaki, ya isa hujja cewa lalle annabin shi ɗaya ne kuma lalle akwai Allah. Ai kun ga lokacin da mai gida ya je ɗa'ifan nan ko? Sanda fa suke yin wannan wautar tasu da duwatsu, ba mala'ikan da bai sako ba. Wannan mala'ika ya ce ya Rasulullah, ni ne mala'ikan duwatsu, idan ka so zan jefo duwatsu duk ya murƙushe su. Annabi ya ce masa al'umma ta ne, ina kwaɗayin Allah ya fitar da musulmai daga tsatsansu. Duk mala'iku suka gama zuwa, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce ya Rasulullah, me kake so a yi musu? Ya ce afuwa sallallahu alaihi wasallam. Su fa dutse suke ɗauka suke jefowa, amma na tambayar annabi me za a yi musu, ya ce afuwa. Jibril ya ce to ba zan iya gani ba ya Rasulullah, ka bar na tsaya a gaban ka, idan sun jefo dutsen sai na samu na sai na tarewa dutsen. Amma buɗar baki annabi yake cewa ya Jibril, kana ga idan mutum ya ɗau dutse ya jefo bai same ni ba, kana ga zuciyarsa ba za ta yi ba daɗi ba? Ni fa ba na so al'umma ta su fushi. Kai ka taɓa kallon da irin wannan zuciyar duk annaba? Ka taɓa kallo?
Babu.
To shi ne zuciyar annabi, ƙirjinsa shi ma hujja ce, ya isa ka gane akwai Allah.
Wa ainun.
Haka idanun manzan Allah, la ilaha illallah. Eh, abin al'ajabi, yana Madina, yana rauda, amma kuma ya san duk abin da ake a duniya kuma yana kallo. Ba ka taba gani ba. Kai kuwa malamin garinku yana garin ba bacci yake ba, yana zaune a ƙofar gidansa, abin da ake anguwarsu matsango bai sani ba.
Gaske.
Amma shi mai gida a rauda yake a Madina, a cikin rauda, amma kuma duk abin da ake a duniya kan idansa ake. Ya ishe ka hujja idanun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana zaune ya baka labarin gabar, ya baka labarin yamma, ya baka labarin kudu, ya baka labarin arewa.
Ya yi kuka ɗalibinsa ma sai dai Ali. Mahallin shahid ɗin da Jibrilu ya zo masa yake cewa ina Jibrilu, ya kalli sama ya kalli ƙasa gefe da gefe ya ce kai ne Jibrilu. Jibrilu ya ce ta kai kasan ni ne. Ya ce da na ɗaga kai na sama sai da na gano har al'arshi ban ganka ba. To ka ji da ɗalibinsa. Ya ce haka ƙasa ma na duba gabar yamma kudu da ban ganka ba a duniya gaba ɗaya sai san kai ne. To idan ɗalibin annabi yana da wannan, ya kake tunanin mai gidan namu? Shi fa ba zai misaltu ba. To idanun annabi ya isa hujja. Allah ka nuna mana idanun annabi.
Amin.
Ba ka taba kallon ido mai kyau irin wannan ba.
Gaske.
Shi ba ƙarami ba, shi ba gwala-gwala ba, amma ya ɗan fi shige da babba. Farin fari fat, baƙin baƙi wuluk, an ɗan yi zane da ɗan jaja-jaja kuma a gefensa. In ya kalle ka gwanin daɗi malam. In ya kalle ka ka kallo. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ganka kawai ya ishe ka arziki.
Gaske.
Na'am.
Wasamu
Haka jin ka ya Rasulullah. Ji na mai gida? A shi ma ya isa hujja. Yana Madina ya baka labarin abin da ka faɗa a garin ku. Yana Madina ya fa yi wafati. Yana Madina amma Hindaju yana karanta Alƙur'ani ya zo gurin mu da sofa yi ka rabu ka fatar da. A ransa yake cewa a cikin ransa ma hakan ma. Ya cewa inda shi ne sai ya ce duk musulman duniya. Kawai sai ga mai gida. Ya ce haka kake faɗa a cikin ranka? Ya ce Rasulullah abubuwan irin mai ɗarsuwan nan ne a cikin zuciya ba da niyya ba ne. Annabi ya ce ai na ganka. Kai ka taɓa jin mai kunne irin wannan?
Wane mutum shi kaɗai.
Yana Madina kana garinku? A hakan ma ba da harshen ka faɗa ba a zuciyarka amma ya ji. Ai wannan kunnen ya isa shaida.
Gaske.
Ya isa shaida. Yau banda kunnen Allah ina za ka sami irin wannan kunnen? Ba ka faɗa ba ma ya ji ya sani. Ai sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Misali za ka wala garwa.
Ko misalin haka babu kokonto.
Lisanin shakuru.
Harshe ne na annabi mai yawan godiya. Kana ga kafar kaza ko ne ba annabi kyauta. Amma mai gida yakan je gidansa ya masa godiya, sabai suka ce wai me ma ya Rasulullah? Ya ce kafar kaza ya ban. Shi yasa nake gode masa. To ina kake ga kuma ubangijin da ya halicce shi fifita shi sama ga dukkanin halitta. Wace irin godiya zai masa? Da haka harshe ne mai yawan godiya sallallahu alaihi wasallam.
Summa rijlun.
Ga wata ƙafa ta alfarma da baka taɓa kallon ƙafa irin ta ba. Idan ya miƙe ƙafarsa, ya ɗan ja kwarjallansa ya ɗan yi ciki, sai ka hango ƙafar ga ta nan ta yi ja ga ta ta yi fari haske ya lulluɓe ta. Za ka ga gashi.
San babu mai yi mun yau sai annabi.